Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda mai kallo ke gani a title ɗin wannan bidiyon na cewar idan YouTube ɗinka yana shanye maka data, ga wani sirri. A bidiyon mu ne za mu yi bayanai ne akan wasu sirrika guda biyu a cikin YouTube. Sirri na farko shine za mu nuna muku yadda za ku rage wa YouTube shan data. Idan YouTube ɗinka yana shan data, za mu nuna ma dabaran da za ka iya daina shan data. Sai kuma sirri na biyu, za mu nuna muku yadda ake adana bidiyo a cikin wani lungu. Misali, ka shigo YouTube yanzu kana ɗan sauri haka, ko kuma dai wani dalili zai sa ka fita daga cikin application na YouTube ɗin, ko da za ka ƙara dawowa. Sanin kanku ne, da zaran ka fita cikin application na YouTube kuma ka ƙara dawowa, bidiyoyin da ka kalla a farko ba su za su ƙara nuna ma ba. Ok, wannan bidiyon zai nuna maka yadda za ka ɓoye wannan bidiyon a wani lungu, yadda duk lokacin da ka dawo za ka iya ka zo ka kunna wannan bidiyon ka kalla ba tare da ya ɓace maka ba. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye mu je ga nuna muku wannan abubuwan, ina tunatarwa idan baka danna alaman nan na subscribe ba, ka taimaka ka danna mun subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, za ga ya rabe guda uku, sai ka zaɓi na sama wato all. Ta wannan hanyar ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai wani sabon bidiyo da zarar mun ɗora, kai tsaye za su sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum, kamar yadda muka yi bayani shine abu na farko da za mu fara yi, sai mu nemo application ɗinmu na YouTube mu buɗe shi kamar haka. Daga can sama gefen hannun dama za ga filin tambarin Gmail ɗinka, wato logo na tambarin Gmail ɗinka, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma wannan fiskan kai tsaye. Daga can ƙasa layi na biyun ƙarshe za ga inda aka rubuta settings, sai ka danna akan settings. Yana buɗe ma wannan fiskan, za ga inda aka rubuta video quality, sai ka danna akan video quality. Yana buɗe ma wannan gurin kai tsaye, nan ma sai ka ƙara zaɓen layi na uku inda aka rubuta data saver, sai ka danna akan data saver. Ok, wannan shine dabaran da aka yi wa YouTube ɗinka ya daina shan data a yayin da kake kallon videos. Sai kuma mu fita domin mu nuna muku sirri na biyu da muka ce za mu nuna. Shi kuma sirri na biyu shine, misali kana cikin YouTube ɗinka kamar haka, kana ɗayan dube-dube na yau da kullum dai, sai ka kalli wani bidiyo da kake son, wani bidiyo da ya burge ka, kana son ka kalla amma baka da data ko baka da time ko kuma wani dalili zai sa ka fita cikin application ɗinka ka ƙara dawowa. Sanin kanku ne, idan ka shiga cikin application na YouTube ka kalli wayannan bidiyon, yanzu da zan fita na ƙara shigowa, ba wayannan videos ɗin za a nuna mun ba. Yanzu bari na ba da misali da wannan bidiyo na Cristiano Ronaldo ɗin nan. Misali ina son na kalla amma kuma bani da data, kai tsaye sai ka danna akan bidiyon kamar haka. Ok, yana buɗe ma wannan bidiyo kamar haka, kai tsaye sai ka dangwala masa liking. Za ga inda kai alamun liking ɗin nan, wato nan gurin, sai ka danna masa alamar liking. Kana danna masa liking shikenan kai tsaye. Yanzu misali bari mu fita cikin wannan application na YouTube ɗin. Ok, misali bayan kwana ɗaya, biyu, uku, ko kuma duk lokacin da dai kake so, bayan ka ƙara dawowa cikin application na YouTube ɗin, za ku ga ba lallai ba ne ka ƙara ganin wannan bidiyo ɗin, zai tafi shi kan ba zai ƙara dawowa ba. Ok, kamar yadda kuke gani, ɗazu Cristiano Ronaldo muka gani, yanzu kuma gashi nan na Lionel Messi ne. Bidiyoyin dai za su caccanja gaba ɗaya, ba za ka ƙara ganin wanda ka kalla da farko ba. So yanzu ya za a yi mu nemo wannan bidiyo da muka kalla na Cristiano Ronaldo? Kai tsaye za ga daga nan ƙasa za ga inda aka rubuta library, wato nan gurin kenan library, sai ka danna akan library. Kana dannawa daga can ƙasa za ga inda aka rubuta liking videos, sai ka shiga ciki. Kana shiga cikin liking videos, kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine video na Cristiano Ronaldo wanda muka danna wa alamar liking ɗazu. Kaga kai tsaye ka zo ka same shi a nan, ko da bayan shekara ɗaya ne in ka zo za ka same shi. Kai tsaye sai ka danna abunka kamar haka ka buɗe.
Suddenly red shirts flooding back.
Ok, ta wannan hanyar ne za ka kalli duk wani bidiyo da ka kalla ka danna masa wannan alamar liking ɗin, duk lokacin da ka dawo za ka iya kallon sa a nan lafiya lau ba tare da ka samu wata matsala ba. Madadin ka shiga cikin YouTube kana ta neman bidiyo, kana ta bincikawa, ka taɓa ganin bidiyo ka riƙe sunansa kai ta searching ba zai zo ba. Madadin ka yi wannan wahalar, kai tsaye in kai wannan abun da muka nuna shine za ka kalli bidiyo lafiya lau ba tare da matsala ba. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan baka danna subscribe ba, muna tunatarwa da ka taimaka ka danna subscribe. Bayan ka danna subscribe, ka danna alaman ƙararrawar sanarwa. Kana danna alaman ƙararrawa za ga sun rabe guda uku, sai ka zaɓi na farko wato all.
Idan kai hakan ne, kai tsaye YouTube za su riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za su sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.